Baitin naku ne mata, baitin naku ne. Naku ne mata, baitin naku ne. Naku ne mata, baitin naku ne. Baitin naku ne mata, baitin naku ne. Baitin naku ne mata, baitin naku ne. Naku ne. MB ina ta waƙa, ban sa waɗansu ba. Mata nike nufi masu daraja a rayuwa. Ka gane cewa kana da abun kaɗan uwa. Mata kake biɗa don ka gina rayuwa. Na san suna da kima, na rantse ɗan uwa. Amma waɗansu na cutar su a rayuwa. Ba sa da gane cewa raunin su yayi yawa. Da hakan suke taɓata masu dukkan rayuwa. To duk ku dakata ku maza na zamani. Mata suna da kima ne, so nake kuji. Su ne suke dare nan al'umma don gaji. Uwa mahaifiya ta haife ka don kaji. Kana cikin tsuma har ka kai garan gaji. Wanki da wankan ka dafawa ce don kaje. Yanzu kana ta kurin ka girma dan uwa. Ka zo kana ta cutar mata a rayuwa. To ni su'ali nake maka, kaji dan uwa. Me ribar ka don ka cuce su dan uwa? Ni so nake ka gane mata dan uwa. Tuɗin iyayenmu ne, to kaji dan uwa. A ɓangare da dama sun taka rawa. Su ne ake ta aure a kai su a gida. Har ma ana faɗin mata ba ku ba gida. Sai ga mazan zamani sun kai su ɗemuwa. Kamanta cewa su ne gatan kaɗan uwa. Wasu na faɗin mata ai su ne rigar aro. Idan na sanya aika kaga gobe zan ciro. Su ɗauki mata su kai su alauja ɗan uwa. Suna ta kurin wai su ba sa da damuwa. Wata ran da ‘yar ka to kai kai ka ji ɗan uwa. Domin abun buki ne, to ka ji ɗan uwa. Mata ina kiran ku, ku gane zamani. Ku ƙyale wawa garan can mai bakin hali. Mai so ya kai ku rana da ado na kyalkyale. Ga shawara guda ɗaya, mata ku zo ku je. Idan irin su sun zo kar ku yi hanzari. Da ya yi bincike kayi nasa ‘yar